Da kun ji wannan tambari, kun san shirin Gani Ya Kori Ji kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa, a bar alfaharinmu kuma a bar alfaharinku. A rahotanninmu na wannan mako za ku ji cewa shirin kamun kifi na Argungun da aka yi shekara 6 ba tare da an gudanar da shi ba, to wannan shekarar za a yi wannan biki na Argungun, kuma insha Allahu zai zo muku watan 2 na wannan shekara. Wannan da ma wasu ƙayatattun rahotannin za su zo muku a shirin Gani Ya Kori Jinmu na wannan mako tare da ni taku har a kullum, Ruƙayyatu 'yar Naja'it. Bikin kamun kifi na Argungun na ɗaya daga cikin bukukuwa masu tarihi a arewacin Najeriya. Bikin kan ba da dama na baje kolin wasanni da kuma kaɗe-kaɗe da al'adu. Shirye-shirye sun yi nisa domin gudanar da bikin na wannan shekara, domin kuwa shekaru 6 kenan ba tare da an gudanar da bikin ba. Wakilinmu ya duba mana wasu daga cikin kaɗe-kaɗen al'adu a gabanin bikin.
Amin malam. Amin. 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 Amin malam. Lokaci ya yi ɗiya kabawa a shiga ruwa a kama kifi ne. Lokacin shirin Argungu ya yi 2007 ɗan daba mai gambun kifi.
Duk da cewa taro ne na jawabai domin sanar da duniya irin shirye-shirye da ake yi domin gudanar da bikin kamun kifi na Argungun shekaru 6 bayan dakatar da gudanar da bikin. Shirye-shirye sun yi nisa domin gudanar da bikin a wannan shekara, inda aka gayyaci masunta daga kudancin wannan ƙasa.
Shirye-shirye sun yi nisa ƙwarai da gaske. Wanda ke son ya gana makan shi ya je Argungu ya gani. Mai girma gwamna bai bar komai ba. Ya fitar da kuɗi, an soma ayyuka na gyare-gyaren dukkan masaukai na baƙi da wuraren da za a yi bukukuwan da aka shata za a yi. Bana akwai abubuwa da dama wanda ke sababbi ne. A tseren motoci, kun ga mun zagaya mun ga motocin da za su yi tsere. Daga cikinsu akwai motoci wanda ke ba mai suke sha ba, wutar lantarki ake cajin su da su. Za su goga tsakaninsu da motocin da ke shan mai na fetur. Wace ce ta fi inganci, wace na arewa? Bana masarautu 19 ne za su yi jayayya kan harbi na kwari da baka, a ga wane ne ya fi maharba da ke iya cimma abu wanda yake tsaye da wanda yake tafiya. Kuma akwai sarakuna har daga Jamhuriyar Nijar da Benin makwabtan mu shiga a cikin wannan gasa. A nan Najeriya sarakuna 19 ne za su shiga. A Nijar akwai kamar sarakuna takwas nake ji wanda za su shiga. Jamhuriyar Benin ma tsaman biyu ko uku wanda za su participate su ma a ciki. Yanzu da muke magana an soma eliminations, ana rairaye a fitar da waɗanda suka fi dacewa a kai su gaban shugabanni. Kuma ina gayyata wanda yake son lalle ya ji shawa ya ga abun dariya, to ya yi ƙoƙari ya je ya ganin ma kanshi lokacin da ake rairayewa ɗin nan, domin za ka ga wani sai ka tambaya me ya kawo shi nan, za ka ga wani kuma sai ka tsammani shine zai ci, a ƙarasa ba shine ya ci ba.
A lokacin bikin ba wai kawai kamun kifi ake gudanarwa ba, har ma da kaɗe-kaɗe da kuma wasu wasannin gargajiya.
Sai dai kowane irin tasiri irin wannan biki ke da shi ga al'ummar jihar Kebbi da ma ƙasa baki ɗaya?
Biki ne wanda asalinsa an fara shi ne domin sada zumunci tsakanin Kabawa da Fulani, musamman ziyarar da sarkin musulmi ya kai a Argungu, wanda Argungawa suka haɗu suka yi bikin kamun kifi domin karrama shi da jama'arsa. Daga wannan lokaci wannan bikin ne ya yi ta wato haɓaka har ya kai biki wanda ake yi a jiha, har ya kai jihohi na arewa suna halarta, har ya kai ƙasashe makwabtan Najeriya, wato Nijar da Benin da sauran ƙasashen da ke kusa da iyakokin Najeriya suna halarta. Har aka kai yau bikin kamun kifi na Argungu ya samu mazauni na musamman domin hukumar duniya ta UNESCO wato ta ayyana shi a matsayin wato wata cibiya ta yawon buɗe ido ta duniya.
Biki ne wanda ya shafi bikin kamun kihi na musamman a gulbin Matan Fada da kuma wasan gargajiya da wasan sharo, lalabe, shaƙo, tuƙin jirgi da sauransu.
Kowane irin shiri ake yi dangane da tsaro a yayin wannan biki?
Na ɗaya dai, inda za a yi wani abu a cikin garin Argungu dama ba matsalolin tsaro sosai, babu su kwata-kwata. Kuma kar ka manta mun sa kwamiti na musamman na tsaro. Wannan kwamiti aikinsa shine mu tabbatar da cewa an ba da tsaro yadda ya kamata, tunda baƙi manya-manya ke zuwa. Shugaban ƙasa zai je, wakilan ƙasashen waje za su zo, manyan mutane da ya kamata su zo za su zo. Don haka za mu tabbatar da cewa an samu tsaro yadda ya kamata.
Tsarin da kamun kifi ana yi ne lokaci zuwa lokaci, kuma alhamdulillahi wannan lokaci an samu mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Kauran Abdullahi Gwandu, ya jajirce kuma ya ba da damar dukkan abin da ya kamata a yi domin a tabbatar da cewa wannan kamun kifin da za a yi an yi shi kuma an samu haɗin kan al'umma baki ɗaya.
An tsara za a fara gudanar da wannan bikin kamun kifi na Argungun a ranar 11 ga watan Fabrairu, inda ake sa ran samun baƙi daga faɗin ƙasar nan har ma da ƙasashen ƙetare.
Sukuwar dawakai na ɗaya daga cikin muhimman wasannin gargajiya na Hausawa, wanda ke taka muhimmiyar rawa wajen adana tarihi da al'adu. Wannan wasa na nuna jaruntaka, ƙwarewa da kuma haɗin kan al'umma. Wakilin Gani Ya Kori Ji Ahmad Muhammad ya kai ziyara masarautar Haɗeja domin duba yadda aka gudanar da gasar sukuwar dawakai. A yayin gasar, mahaya sun nuna bajinta da ƙwarewa, inda kowanne ke ƙoƙarin nuna fasaha da iya sarrafa dokinsa. Abin ya ƙayatar da mahalarta da masu kallo.
Masarautar Haɗeja ta shahara kan shirya gasar sukuwar dawaki tun shekaru aru-aru da suka gabata, inda ake shirya sukuwar dawaki kuma take samun mahaya daga masarautar Gumel, masarautar Bade da masarautar Katagum da sauran maƙwabtan ƙasashe. A wannan karon an shirya gasar sukuwar dawaki ta ƙasa a Haɗeja ta tsawon kwanaki 3, inda ta samu halartar mahaya daban-daban daga ciki da wajen Najeriya.
Ana wutar taya, Royal Champion Badauri Zara.
Royal Champion Bagauri Zara na Kolma Tajuddin na Tata. A yanzu wani doki ne akan gaba? Wagadugu, Burkina Faso, Wagadugu, Burkina Faso, Rashid na Kolma.
An miƙa kyautuka ga wadda suka yi nasara a rukunai daban-daban da suka hada da kyautukan motoci da na babura da kuma azurfa da tagulla ga waɗanda suka yi nasara a gasar. Haka kuma gasar ta samu halastar mawaƙa da 'yan badujala wadda suka nishaɗantar da wadda suka halarci gasar.
Hadejia, garin sarauta. Hadejia, garin da ya san daidai da kamata. Don wanda bai ji bari ba zai ji horo. Hadejia. Karimi dan karimi, karimi sarakuna dan Abubakar. Doki mai jimirin tsayuwa, jikan Haruna.
Sauran sukuwar dawaki ya fara ne tun lokacin sarkin Hadeja Haruna a daidai shekarar 1955 har zuwa 65. Kaɗan daga cikin wanda ake fafata wannan sukuwa akwai masarautar Gumel, Unguru, Bade, Katagum. Manya-manyan 'yan sukuwa na wannan lokaci akwai sarkin Hadeja Haruna.
Mai masaukin baƙi kuma sarkin Hadeja da kuma wakilin ministar al'adu da yawon buɗe ido sun bayyana gasar a wani matsayi na bunƙasa al'amuran al'adun gargajiya da ci gaban al'umma.
Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a kullum saboda irin ni'imomi da ya mu. Allah, muna roƙonka ka ƙara mana ni'imominka. Alhamdulillahi, an yi wannan sukuwa lafiya kuma an gama lafiya. Mun gode ma Allah. Allah ka ƙara mana.
Miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama muka halarci wannan gagarumin biki, wanda kuma biki ne wanda ya ba da sha'awa, kuma biki ne mai ƙayatarwa. Na biyu, ina miƙa godiya ga mai martaba sarkin Hadeja, Allah ya ƙara lafiya. Ina gaisuwa da sauran sarakuna da suka samu halarta, musamman mai Macina, mai Bade da kuma sarkin Dutse, Allah ya ƙara lafiya. Kuma mu ci gaba da taimakawa da ba da goyon baya wajen raya al'adu, musamman namu na arewa. Wato ba ƙaramin baiwa Allah ya mana ba, kuma waɗannan al'adun namu su ne abin alfaharinmu. Mu kuma za mu ɗauke su, za mu tura su ko'ina a ƙasar nan, za ma mu tura su ko'ina a duniya, domin wannan su ne darajar Bahaushe, su ne darajar ƙasar Hausa.
Daga ƙarshe an sanar da cewa za a gudanar da gasar ta gaba ta ƙasa da ƙasa a garin Daura da ke jihar Katsina.
Tarihi wani muhimmin ɓangare ne na rayuwar ɗan adam, kuma bibiyarsa a kullum tana taimakawa wajen faɗakarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan rahoto na Gani Ya Kori Ji mai zuwa, Hussaini Shehu Hussein ya yi duba a kan tasirin da hoto yake da shi wajen adana tarihi.
Tarihi muhimmin al'amari ne a cikin rayuwar ɗan adam da ke taimaka masa wajen ƙara samun wayewa, ilimi da ma nishaɗi. Hoto ginshiƙi ne da ke taimakawa wajen alkinta bayanai da surorin abubuwa da suka faru a cikin lokuta daban-daban. Sadiq Musa ɗaya ne daga cikin mazauna birnin Kano ke bayyana yadda hoto ke tunatar da shi wani babban al'amari da ya faru a rayuwarsa.
Zan iya kiran shi na soyayya. Akwai hoto da na ɗauka lokacin da muna satin farko ko sati na biyu da matata da kuma wani wandon jeans. Na sa rigar sai kai amma ka fito. Da ma za ka haɗa da wannan. Sai na haɗa da wannan jeans ɗin sai na siye su.
So bayan na sa a cikin boutique ɗin da yake suna da wurin da mutum zai canja kaya ya saka, na fito, ce ka amma wannan hoton naka yayi kyau.
Ba na rasa hoto na wanda muka yi muna primary school. Na ɗauki hoton yana tuna min, nakan yi samu nishaɗi wannan. Akwai ma wanda aka yi shi tun makarantar Islamiyya, wanda halin yanzu ina jin hoton ya kusan shekara 50, tunda ana ji an yi mun hoton ne 1978. Kullum nakan ɗauki wannan hoton ɗan juya shi, ƙara juyawa, ina jin daɗi.
Hoton da zan iya tunawa wanda zai tuna mu shine wani hoto, akwai wani hoto da rannan matata ta ɗauko min a cikin kayana. Sai ta gan shi, wannan hoton na ɗauke shi lokacin ina primary school. So da ta ga hoton sai ta ce wannan hoton kamar su ɗaya da na 'yarka.
Wani hoto da zan iya tunawa, ina ɗan shekara kimanin 4 da mahaifiyata ta kira mai hoto ya zo har gida yi min. Ina iya tuna kalan kayan da na sa, jan riga ce da wando blue, gajeren wando da takalmi kito da safa mozakiya.
Wani lokacin ma hoto yakan sa a yi waiwaye akan waɗansu al'amura masu sosa rai.
Eh, ina da wasu hotuna da a lokacin farin ciki na ɗauke su, amma a yanzu a duk sanda na kalli waɗannan hotunan nakan yi kuka saboda suna tuna min da wasu abubuwa da suka wuce wanda na tabbatar ba za su taɓa dawowa ba.
Wannan tunatarwa da hotuna ke yi na samar da nishaɗi.
Misali, ana yin hoto don al'amura na farin ciki, don al'amura na tarihi, don al'amura kuma na wani abu da ya shafi dai ci gaba. To wannan ana ajiye shi ne saboda wata rana yana da amfani. Wata rana za ka ga mutum ya tashi ya kalli hoton nan sai tuno masa da wani al'amari wanda ya faru a baya, musamman al'amari na farin ciki, wanda za ka samu cewa saboda daɗewar da aka yi watakila yana cikin wani hali wannan, amma tuna bayan nan sai ka ga ya kawo masa kwanciyar hankali da natsuwa.
Kyakkyawan tunanin baya shine don gyara yau da gobe.
A daidai wannan lokaci zan ɗan numfasa ɗan kurɓurwa, idan mun dawo shirin namu zai ci gaba.
Shirin Hasken Musulunci shiri ne da NTA Hausa ta ɗauki nauyin kawo muku, wanda zai dinga zuwa muku a duk ranakun Juma'a, kana a maimaita shi ranar Talata ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 10:30 na safe. Ku tare mu don kallon shirin.
ويفنى كل ذي سلطان.
NTA Hausa, abar alfaharinmu.
Barkamu da dawowa, kar ku manta shirin Gani Ya Kori Ji kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa, a bar alfaharinmu kuma albar alfaharinku. Amintaka na ɗaya daga cikin muhimman ginshiƙin rayuwar ɗan adam. Duk da cewa Tana da ƙarfi amma kuma tana da saurin rushewa. Amintaka ta zama tubali da ke tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai a cikin al'umma. Sai dai al'amarin ya yi rauni a halin yanzu. Ko menene dalili? Domin lalubo amsoshin waɗannan tambayoyi, wakilinmu Haruna Muhammad ya tattaro mana rahoto.
Amincewa da juna shine ginshiƙin haɗin gwiwar da ya kamata a samu a kowane al'umma. Idan mutane sun yarda da juna, zai fi sauƙi su haɗa kai kuma su yi aiki tare wajen cimma buri guda, wanda hakan ke ƙara haɓaka ƙwazon aiki da kuma kawo kyakkyawan yanayi na aiki. Ba tare da amincewa da juna ba, al'umma na iya tarwatsewa. Idan mutane na jin tsoron su bayyana ra'ayoyinsu ko kuma su ba da shawarwari masu amfani, hakan na iya hana ci gaba da haifar da saɓani, musamman a wannan zamani. Na bazama a titunan birnin Kaduna domin jin ra'ayoyin mutane game da amincewa. Tambayar ko ita ce, ya kake yarda da mutane?
Akwai wa'inda dole in ka ba su yarda, yadda in ka ba su amana, yadda ka ba su haka za ka same ta. Sannan akwai kuma wa'inda gaskiya ita ce ta mana karanci.
Gaskiya akwai, ina da shi. Ko da shike yarda babban abu ne, babban kalma ne, amma ina da shi.
Yarda dai wani abu ne wanda ba kawai ake samun shi ba, kuma sai idan akwai wani abun da ya haɗa ka da mutumin a baya, kaga yadda ya yi aminci, amincin da ya yi tsakaninka da shi shine zai sa ka iya yadda da shi ko kuma kada ka yadda da shi.
Amincewa na taimakawa mutane su rinƙa magana da gaskiya da kuma buɗaɗɗiyar zuciya, wanda hakan ke ƙarfafa jin daɗin bayyana ra'ayoyi da damuwa a cikin kyakkyawan yanayi.
Wani da nake ɗan kasuwa, ina da shago. Da akwai mutanen da na yarda da su, ina barin su a shago na, amma yanzu ba zai yiwu ba saboda wasu abubuwa da suka faffaru. To ka gani, ita ce take mana wahala yanzu, yarda. Amma akwai mutanen da gaskiya suna da amana, wanda yadda ka ba su abinka haka za ka zo ka same shi.
Yau da gobe wani idan ka ɗauko shi, misali ka ɗauko mutum ka sa shi akan dukiyarka ko kuma wata sana'a ta haɗa ka da shi, to za ka ga saboda yau da gobe halin da ake ciki, wannan yardan takan yi ƙaranci. Domin mene? Domin yana tunanin a'a, shi a kullum me zai samu ne, me zai samu dangane da wannan abin da za ku yi. To da gaskiya mutanen da daga ɗan baya-baya su ne wanda suka samu.
A rana ta musamman da ake bikin tunawa da 'yan mazan jiya da tsofaffin sojoji wanda suka yi ritaya daga aiki, yanayi a jihar Gombe ya kasance cikin girmamawa da karramawa, wanda manyan jami'ai suka nuna a lokacin ajiye furanni don tunawa da mazan jiya. A wannan rahoton namu na Gani Ya Kori Ji, wanda wakilinmu Abu Ubaida daga Gombe ya tattaro mana yadda aka gudanar da bikin tunawa da 'yan mazan jiyan a filin wasa na Pantami. Ga wannan rahoto.
Kai daga jin wannan sauti, ka san ba sauti ba ne kawai na amore. Akwai alama da take nuna jin ƙai da kuma tausayawa da muradi na taɓa zuciyoyi irin na mazan jiya. Wannan sauti sautin makoki ne mai cike da taɓa zuciya. Ya cika sararin samaniya yayin da jihar Gombe ta haɗa kai da sauran jihohin ƙasar wajen girmama jaruman rundunar sojin Najeriya da suka rasa rayukansu. Manyan jami'an gwamnati, shugabannin hukumomin tsaro da tsoffin sojoji suna fitowa ɗaya bayan ɗaya domin ajiye furanni da tunawa a gaban Cenotaph a matsayin girmamawa, sadaukarwa da kuma godiyar ƙasa. Wannan bikin ba wai tunani kaɗai ba ne, har ila yau bikin haɗin kai da kishin ƙasa ne, Yana tunatar da 'yan Najeriya irin farashin da aka biya domin kare cikakken ikon ƙasar.
A takaice dai mun gode wa Allah da ya kawo mu yau, kuma mun tunasar da cewa kowa wannan abin da ake yi yanzu kusan shekara 56 ana yi a Najeriya, a duniya ya fi haka. Kuma an zo ne saboda a tuna waɗanda sun kwanta dama da yaran da suka bari da wanda kuma sun ji ciwo tun dawo yanzu har suna neman magani har sai iya rayuwansu da kuma iyayensu. To shi ya sa wannan ranar mukan yi shi mu ce gashi.
Yake cewa ya zama wajibi a gare mu mu tuna da 'yan mazan jiya, mu kuma duk abin da za mu yi domin kulawa da lafiyar waɗanda suka yi murabus. Bayan haka an gabatar da nune-nunen al'adu masu ƙayatarwa, inda ƙungiyoyin gargajiya suka shiga fili suna rawar gargajiya cikin daidaito, abin da ke nuna jajircewa, al'ada da ɗorewar ruhin al'ummar Najeriya. Saboda jihar Gombe tana da al'ummar ƙabilu daban-daban. A cikin gudanar da shagulgulan bikin, an gudanar da gwajin lafiya na farko da ba da magani kyauta a cikin ayyukan ranar tunawa da rundunar soji, inda aka bai wa tsoffin sojoji shawarwari da sauran jama'a shawarwarin lafiya da magunguna kyauta. Mataimakin gwamnan jiha tare da tawagarsa sun ziyarci wannan sansani domin a duba lafiyansu kuma su ga yadda yanayin yadda yake tafiya daidai. Jami'an lafiya suna kula da marasa lafiya, yayin da waɗanda suka amfana ke bayyana godiyarsu da kuma waɗanda suka shirya wannan abu.
Mu a nan ƙasar Gombe, a jihar Gombe, ita ce ta farko kuma mun yi na'am da ita.
Yau ɗin nan mun gode Allah da muka zo muka ga celebration ɗin wanda suka riga mu gidan gaskiya, mazan jiya. Mu ma muna fata idan tamu ta zo mu cika da imani.
A jihar Gombe, ranar tunawa da rundunar soji ta haɗa girmamawa, al'adu da kuma tausayi, da girmama abubuwan da suka wuce tare da kula da masu rai. Haka zalika, an gabatar da fareti da ake tafiya sahu-sahu jerin gwano domin murnar wannan rana.
A daidai wannan lokaci shirin namu ya zo ƙarshe. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, da ni taku mai gabatarwa, wato Ruƙayyatu 'yar Naja'it, nake cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu.
NTA Hausa, abar alfaharinmu. NTA Hausa, abar alfaharinmu.